To fa, 'yan ƙungiyar shan jini wanda a turanci ake kira da cult sun kashe wani ɗalibi ɗazu-ɗazun nan a jami'ar Abia State University. Wanda ba sani ba, wannan shine ɗalibin da aka kashe, kuma ga yadda labarin ya kasance. Idan kai ɗalibi ne, ka guji shiga irin waɗannan ƙungiyoyin barkatai, domin gwamnatin ta tabbatar da cewa daman fa labari ya shita da cewa ana faɗa tsakanin wasu ƙungiyoyin ɗalibai guda biyu. Wannan ƙungiyoyin guda biyu fa akwai Aye da kuma Viking, wanda waɗansu ɗaliban suka ce waɗannan fa su ne ƙungiyoyin cult ɗin da ake faɗa a kansu. Kuma waɗannan ƙungiyoyin ba wai na university ɗin bane ba, akwai na polytechnic, akwai na college of education, duk wanda suke garin. Kuma a kowace makaranta akwai ƙungiyar Aye, akwai kuma ƙungiyar Viking. To shi dai wannan ɗalibin an ce final year student ne, amma kuma fa sabon shigowa wannan ƙungiyar ta shan jini ne mai suna Aye. To shine fa ya raka 'yan ƙungiyarsa da aje a yaƙi 'yan ɗayan ƙungiyar mai suna Vikings. To wannan bidiyo ne a nan wajen, ni na da bidiyon inda suka biyo shi suka harbe shi suka ƙarasa da shi. San ganin bidiyon da suka biyo shi suka harbe shi, zan saka shi a Instagram story na. Zan iya sakawa a nan ba saboda za su cire shi. Allah samu dace. To alhamdulillah, yau a cikin farin ciki nake. Ba tare da ɓata lokaci ba, da fatan kun sha ruwa lafiya, Allah ya amshi ibadu. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin buhunhunan shinkafar da zamu raba a ƙarƙashin jagorancin Avis Fulani Charity Foundation. Duk mutum ɗaya zamu bashi buhun shinkafa, sai kuma mu masa mix ɗin taliya da macaroni ya zama ya samu kamar rabin kata. Waɗannan buhunhunan abinci da zamu raba ba na kowa bane in ban da marayu da kuma mabukata. Kafin na ci gaba da bayani, wannan ba shi rabon da zamu yi na ƙarshe ba. The more kuɗi yana shigowa contribution, the more muna amfani da shi mu siyo mu je mu ƙara raba mutane. Kun san yadda ake halin tsadar rayuwa a Najeriya. Akwai mabukata da yawa, don haka ga account number ɗinmu nan a sama, First Bank. Sai kuma dafaffen abinci wanda ake dafawa a bawa almajirai, nan kuma a fitar da shi a takeaway a je a raba a masallatai da kuma asibitoci. Shi ma a kowace leda akwai zoɓo ko lemo, sai kuma abinci. Wannan ba shi ne rabon ƙarshe ba, za mu dinga rabon ne the more contribution yana shigowa, the more kuɗi yana shigowa, the more mu muna zuwa mu siyo mu raba. Za mu ci gaba da updating ɗinku duk motsin da muka yi a shafinmu na Abis Fulani Charity Foundation da ke Instagram da kuma TikTok. Allah ya ba da lada, Allah samu dace.